Allah gatan bawa. Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Maroƙa ranar kakarsu ta yanke saƙa. A ɓangaren mata ma, Momi kanta har zafi ya ɗauka. Sabida taron matan gwamnoni da sanatoci a bikin ba a magana. Sai tambayar Momi suke wai 'yar gidan waye Anwar ya aura. Sai dai ta ce musu childhood friend na Daddy. Da haka take kashe musu baki, wanda da yawansu haushi suke ji, don bai auri 'ya'yansu ba. Ita ma Momi walima kawai ta yi, inda ta ce sabida amarya ba ta kusa ne da za a yi event kala-kala. Su ko suka ce ba komai, a yi da suna in amarya ta haihu. Ɓangaren amarya Ilham ko, Inna Ladi ta kira masu gyara amare da yi musu make-up. An yi mata, tsayawa faɗin kyan da ta yi shirme ne, domin ba mai cewa ita ce, gashi an mata jan lalle wanda ya ƙara haska ta. In taƙaice muku, Inna Ladi kwalin tissue ta ijiye a kusa da ita. Da zarar miyau ya taho zai ɓata kwalliyar, ta goge mata. Kwalliya aka yi ma Ilham sosai, don har da gwaggwaro aka naɗa mata. Yayin da gashinta aka zubo mata da shi ta kafaɗarta. Ta hannun dama, hotuna masu kwalliyar suka yi mata a wayar da Daddy ya ba Inna Ladi. Akan in an shirya ta a ɗauke ta hoto, zai turo a amshi wayar. Kar ku so ku ga hotunan, domin iya kyau ta yi kyau. Su kansu masu kwalliyar ba su yi zaton ita ce surukar Mr. President ba, duk da sun ga hotunan a social media, amma ba su kawo ita ba ce. Har suka gama suka fice. Bayan fitarsu ba jimawa, Daddy ya aiko a bashi wayar. Inna Ladi ta miƙa ma ɗan saƙon ya juya. Ko da aka kai wa Daddy wayar, bai yi mamakin kyan da ta yi ba. Duk da kyan nata na yau na musamman ne, don ya san ita ɗin mai kyau ce. Da har zai kira Anwar, ya ga kawai gwanda ya tura masa ta WhatsApp. Hakan ko ya yi. Ya yi daidai da shigar hotunan ba daɗewa ba, Anwar ya buɗe. Ihu ya sa a cikin abokansa yana "My princess, my princess." Da ƙyar Nasir ya natsar da shi ta hanyar anshe wayar a hannunsa. Ba Nasir ba, har sauran abokansa sun girgiza da ganin Ilham. Da yawansu sun jinjina ma Anwar, shi ko ya yi wa hotunan kiss ya fi a ƙirga. Ba a ɓata lokaci ba gurin yaɗa su a midiya. Haka taro ya ci gaba da wakana har zuwa dare. Kowa ya watse sai dangi na kusa. Sai bayan isha Daddy ya samu kansa ya shigo gida. Momi ce ta rufa masa baya. Bayan ya zauna ne ya sha ruwan da ta kawo mishi. Sannan ta ce, "Alhaji, ya batun zuwa ɗaukar amarya ne? Na ga har yanzu shiru." Gefen fuskar ta ya shafa yana murmushi sannan ya ce, "Sai nan da sati 2 za a kawo ta." Kallon shi kawai take yi, don ita yanzu ba ta yarda da Daddyn ba. Ta san dole akwai abin da yake ɓoye mata. Amma ya za ta yi? In ta yi wari za ta ji ne. A fili kuwa cewa ta yi, "Allah ya nuna mana." "Amin," ya ba ta amsa. Anwar, sanda labarin amarya sai bayan sati 2 za ta tare ya same shi, ji ya yi kamar zai yi hauka don baƙin ciki. Amma ba yadda zai yi da sai ma ya gode ma Allah da hukuncin Daddyn ya zo masa da sauƙi. A ɓangaren Daddy kuwa, ya yi hakan ne don zuwa lokacin duk 'yan biki sun tafi. Sabida ya yi imani in dai aka kawo Ilham a kan idonsu, to labari mutumin da ke China ma sai ya ji, kamar a gabansa aka yi, kun ji dattijon arziki. Anwar ne kwance a kan haɗaɗɗen gadonsa yana baccinsa, mai cike da kwanciyar hankali. A baccin nasa ne ya yi mafarki da Ilham gurguwa, da yake wa dariya, wai ga su nan a wani lambu mai kyau. Ya yi matashin kai da cinyarta yana faɗa mata kalaman ƙauna. Yayin da ita kuma take wasa da gashin kansa, tana murmushi. Miyau na zuba a bakinta zuwa fuskarta. Amma bai damu ba, sai ma ƙoƙarin haɗa bakin shi da nata yake yi. A zuwan zai mata kiss. Bakinsu na gab da haɗuwa ne ya farka a baccin. A gigice, zufa ta wanke mashi jiki. Rawa jikin shi ya fara kamar mai jin sanyi, yayin da cikin shi ya fara juyawa. Kafin wani ɗan lokaci, zuciyar shi ta fara tashi. Da gudu ya shiga toilet ya fara kwara amai kamar zai amayar da kayan cikin shi. Ko aman ya tsaya, hannunsa yake ƙara sawa a baki wani ya taho. Domin gani yake kamar da gaske ne abin ya faru. Tuɓe kayan jikin shi ya fara yi, ya faɗa cikin abin ruwa. Kamar zai sauya fata yana ta wanka.
Yana gama wankan ya fara brush ɗin bakinsa, sai da ya ga yana ƙoƙarin ji ma kanshi ciwo sannan ya daina. Tun a bayin zazzaɓi ya rufe shi mai zafin gaske, kuma har yanzu zuciyar shi tashi take yi. Da ƙyar ya fito daga bayin, a kan kafet ya kwanta domin gadon ƙyamar shi yake. Ga zazzaɓi yana ji, amma ko bargo ya ƙi ɗauka ya yi rufa, kuma ba zai iya ɗauko wani ba. Da ƙyar ya miƙa hannu ya ɗauko remote ɗin AC ya kashe. A haka ya kwanta a gurin yana rawar sanyi, yayin da idon shi ke zubar da hawayen baƙin cikin mafarkin da ya yi. Ya yi da na sanin ganin gurguwar nan a fili da zuciyarsa, haka har wani wahalallen bacci ya yi nasarar awon gaba da shi. Ko da gari ya waye, lokacin yin breakfast ya yi, kowa ya hallara, amma banda Anwar. Ganin shiru bai fito ba, Daddy ya ce Ihsan ta dubo shi ko lafiya? Ɗakin shi ta nufa kai tsaye, saboda ko ƙofa ba a kullewa a gidan, sabida security ɗin gidan ma sun wadatar. Turawa ta yi ta shiga gami da sallama, amma baya falo, don haka ɗakunan baccin shi guda huɗu ta fara dubawa, ɗaya bayan ɗaya. Sai a na huɗun ta same shi kwance a ƙasa, idon shi ya juye. Ba baƙi sai fari, kawai ga kuma wani kumfa da ya fito a bakin shi. Ihu ta ƙwala wanda ya jawo hankalin su Daddy da security ɗin da ke ƙofar ɗakin. Da gudu duka suka shigo ɗakin. Abin da suka gani ba ƙaramin ɗaga musu hankali ya yi ba. Momi kuka kawai take yi, yayin da Ihsan ke taya ta. Suna jijjiga shi suna kiran sunan shi. Daddy ne kawai mai ƙarfin halin kiran family doctor ɗin gidan. Ba a yi minti 10 ba ya ƙaraso. Da sauri ya sa aka ɗauki Anwar aka maida shi kan gado. Gwaje-gwaje ya fara inda ya gano suma ya yi. Allura ya yi masa sannan ya ɗaura masa drip suka koma gefe suna jiran farkawarsa. Domin doctor ya ba da tabbacin zai farka a kowane lokaci. Dukansu tambayar junansu suke, me ya same shi? Bayan jiya lafiya suka rabu da shi? Abin da ba su sani ba shi ne bayan mafarkin shi na farko, ya dawo ƙasa ya kwanta, wani mafarkin ya yi wanda ya fi na farko. Domin na biyun ne suke exchanging na miyau shi da ita, yayin da gefe guda kuma yana making love da ita, har yana mata kuka don daɗin da yake ji. To fa, ko da ya farka ya so shiga bayi, amma yanayin zazzafan zazzaɓin da ya rufe shi ya hana shi samun damar hakan. Shi ne dalilin suman nashi. Suna nan zaune har azahar sannan ya farka. Ko da farkawarsa da amai ya tashi, wanda ya shiga kwarara shi ba kaɗan ba. Hankalinsu ne ya ƙara tashi. Ko da ya gama aman, bayi ya nufa ya fara brush. In taƙaice muku, Anwar har da wankan tsarki. Bayan ya fito ne Daddy ya kama shi zai zaunar da shi a kan gadon. Da sauri ya ƙwace jikin shi, ya yi hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Da sauri suka biyo shi, Daddy ya riƙe shi, don har lokacin jiri yake gani. Wani ɗakin suka kai shi, sannan ya hau gado ya ɗan huta. Sannan ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya rama sallar asuba. Sannan ya yi azahar. Kafin ya idar, har an kawo mishi abinci da ƙyar ya ci abincin. Sannan ya sha magani. Tambayarsa dakta ya shiga yi, akan meye sanadin ciwon nasa. Ai kafin ya ba da amsa hawaye sun riga fitowa, cikin muryar kuka ya fara bayani. Bai ɓoye komai ba, don shi gani yake gwanda ya faɗa a nemo mishi magani. Gaba ɗaya ɗakin shiru ya yi. Momi ce ta fara magana cike da fara'a a fuskarta ta ce, "Haba my son, yanzu dan ka yi mafarki da ita shine abin damuwa? Don Allah ka kwantar da hankalinka, mafarki ba gaskiya ba ne." Shi ko Daddy murmushi ya yi, sannan ya ce, "Lallai akwai sauran amai a gaba kenan." "Kamar ya Alhaji?" Momi ta tambaya. Murmushi ya yi sannan ya dafa Anwar ya ce, "Son, ai tun da ka yi mata dariya, yanzu ka fara amai." Ihsan ma dariya ta yi, sannan ta ce, "Haba bros, kar ka ba da maza mana. Kai da kake da Ilham a hannu, menene na ɗaga hankali don ka yi mafarkin gurguwa?" Murmushi ya yi don ta sosa mishi inda yake mishi ƙaiƙayi. Sannan ya ce, Wallahi ba za ku gane ba ne, amma wallahi yadda na tsani gurguwan nan, ko mutuwata ban tsane ta haka ba. Kai wallahi ji nake zan iya kashe ta." Da sauri Daddy ya kalle shi sannan ya katse shi da cewa, "Ka daina furta haka, ba kyau. Kai dai kawai kai ta addu'a, amma fa dariyar da kai mata Ka sani ko aljana ce, shi ya sa ta zo ramawa yanzu? Ya firgita da jin zancen Daddy. Ware ido kawai ya shiga yi. Momi ce ta ce, "Insha Allahu ma ba aljana ba ce. Kwantar da hankalinka my son, angon Ilham." Ai tuni ya shiga buɗe baki, amma can ƙasan zuciyarsa zancen Daddy ne yake tsaye a cikin ransa. To fa, tun daga wannan rana ya zammana kullum Anwar sai ya yi mafarkin Ilham. Gaba ɗaya yanzu ya gama gasgata batun Daddy na cewa ita ɗin aljana ce. Yanzu gaba ɗaya a tsorace yake, kuma ya yi da na sanin yi mata dariyar. A gefe ɗaya kuma, Allah Allah yake amaryarsa ta tare saboda yau saura kwana 2 tarewar. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ba ƙaramin so yake wa amaryarsa ba. Koyaushe idon shi na kan hotonta. Momi tun abin na bata mamaki har ya daina. Ta koma zuba wa sarautar Allah ido. Daddy ne zaune a gidan su Ilham inda ya je domin shaida musu gobe da daddare za a aiko motar da za ta ɗauki Ilham. Kuma ya shaida wa Iya ta shirya bayan sati 2 zai aiko a ɗauko ta don ta ci gaba da kulawa da Ilham. Godiya Iya ta dinga yi masa gami da mamakin ta yadda yake tafiyar da rayuwarsa kamar ba shugaban ƙasa ba. Yau take sallah, amma a gurin Anwar, domin kuwa yau ne zuƙeƙiyar amaryarsa za ta tare. Hehehe, murnarsa ta kasa ɓoyuwa, don har ya ƙosa dare ya yi a kawo masa amaryarsa. Daddy ne ya ƙara zaunar da shi ya jaddada masa cewa duk ranar da ya saki Ilham, ba shi ba shi, ya nemi wasu iyayen, ita dai Momi nata ido. Ihsan ma ta ƙosa ta ga antin tata domin ita ma ta samu abokiyar hira. Fatanta kawai, Allah ya sa antin mai son mutane ce. Ƙarfe 8 na dare. Mota ce baƙa haɗi da baƙin gilas ƙirar kamfanin Toyota. Ɗauke da amarya Ilham ita da Inna Ladi wacce ta yo mata rakiya. Kai tsaye ɓangaren amarya ta nufa, da yake fat ɗin amaryar akwai gate. Don haka su Momi suna tsaye a bakin gate ɗin domin tarbar amarya. Ga mamakinsu, sai suka ga motar bata tsaya a bakin gate ɗin ba. Don tuni mai kula da gate ɗin ya buɗe wa motar ƙofa. Ciki motar ta shige, kuma akwai tafiya daga gate ɗin zuwa ƙofar falo. Kafin su Momi su ƙaraso, tuni Inna Ladi ta shirya da amarya ɗakinta. Ko da su Momi suka iso, sun yi mamakin ganin hakan. A ce kun kawo amarya ba ku jira an muku iso ba? Kawai a ce har kun shige ɗaki? Jiki ba ƙwari su ma suka shiga daga ciki. Ga mamakinsu, ba sa falo. Kansu ne ya ƙara ƙullewa. Ɗakunan da ke falon suka fara dubawa guda uku, duk ba sa ciki. Don haka suka haura sama, nan ma ba sa falon sama. Ɗakunan suka fara bi, a nan ne suka same su a ɗaya daga cikin ɗakuna. Ilham na kan gado a zaune an lulluɓe ta da wata lafaya fara. Ta duƙar da kanta, yayin da Inna Ladi ke gefenta a zaune. Ƙarasowa suka yi daga cikin ɗakin, fuskar su ɗauke da fara'a. Kowa ya samu guri ya zauna. Bayan gaishe-gaishe, wanda har izuwa lokacin, Ilham na cikin lulluɓi. Momsi ce cikin muryar wasa ta ce, "To ita ɗiyar tawa ba za ta buɗe fuskar ta ba ne?" Inna Ladi dariya ta yi sannan ta ce, "Ranki ya daɗe, ai ‘yar taki kunya gare ta." Ihsan ce ta ce cikin fara'a, "Ƙyale ta Momi, in dai Anti Ilham ce, sai mun gaji da ganinta." Dariya kawai duka suka yi. Abinci Momi ta sa aka kawo musu yayin da ta yi addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya. Fat ɗinta suka wuce ita da Ihsan da escort ɗinta. Cike da mamakin wannan wace irin amarya ce Daddy ya aura wa Anwar. Shi kuwa ango yana can gidan su Nasir da shi da abokansa. Yana ta damun su akan shi fa su taso su kai shi, ko ya tafi shi kaɗai. Tsiya suka shiga yi masa, sannan suka tashi gaba ɗaya domin raka shi. Tun bayan fitar su Momi, Inna Ladi wanka ta yi wa Ilham. Tun da dama ita take mata, ta sauya mata kaya masu kyau. Sannan ta bata abinci ta ci, ta gyara gurin da ta ci abincin. Turare ta ƙara bin gidan da shi, sai da ta tabbatar da komai ya yi normal, sannan ta koma gun Ilham. Wacce har izuwa lokacin, kallon gidan kawai take yi tana dariya. Alamar ya yi kyau. Tishu mai uban yawa Inna Ladi ta miƙa mata, ta ansa da hannunta mai lafiya. Sannan Inna ta mata nuni da bakinta, Alamar ta goge miyau ɗin bakinta. Ba musu ta goge, don tsawon sati 2 Inna ta ɗauka tana koya mata goge miyan idan ya zubo. Murmushi ta yi mata sannan ta ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da ta fara jiyo hayaniyar angwaye za su shigo. Miƙewa Inna Ladi ta yi, ta yi ma Ilham nuni da bari ta je gida za ta dawo gobe. Kafaɗa Ilham ta make alamar bata yarda ba, gami da ƙoƙarin sakowa daga gadon. Rarrashinta ta yi, sannan ta samu ta yarda. Ƙara jawo mata gyalenta ta yi ta rufe mata fuska. Amma shara-shara ne, don haka Ilham na iya ganin komai ta cikin gyalen. Inna Ladi fita ta yi tana ƙara yi mata nuni da ta dinga goge miyau. Kai ta gyaɗa mata sannan Inna ta fita. Fitowarta falo ya yi daidai da ƙarasowar su Anwar. Gaishe ta suka yi, sannan ta yi musu fatan alkhairi ta nuna musu ɗakin da Ilham take. Sannan ta fice, inda direba yake jiranta don ya maida ta gida. Su Anwar shiga suka yi ɗakin da sallamarsu, yayin da bakin ango ya ƙi rufuwa. Ita dai Ilham kallon su take yi ta cikin lulluɓinta, don ita bata san ma'anar shigowar tasu ba. Tsokanar ta suka shiga yi, inda daga ƙarshe suka buƙaci da cewa lallai dole ne a buɗe musu fuskar amarya su gani. Ba musu Anwar ya buɗe musu fuskarta, yayin da ta ɗago fararen idanuwanta ta haske su da shi. Anwar suman zaune ya yi, don shi bai taɓa tunanin kyan nata ya kai haka ba. Su ma abokansa sun gigita, don gaskiya kyan Ilham ɗan asali ne. Addu'a suka yi musu gami da fatan samun zuri'a ta gari, sannan suka miƙe don tafiya. Anwar ne ya miƙe ya rako su yana musu mitar wallahi sun daɗe, su kuma suna mishi mitar. To masu sauraro, bari mu dakata.